Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a sassa daban-daban a nahiyar Turai. Kama daga wasanni a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai da kuma wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da cewar wasa guda ne da aka fafata wanda ya ja hankalin jama'a sosai, sai kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ta yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda a nan ƙungiyar ta Real Madrid ta biya bashin wasa da ake binta a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kazalika muna ɗauke da jerin bayanai daga gasar cin kofin Europa, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a filin wasa na Camp Nou a ranar Alhamis. Za mu yi duba na tsanaki dangane da jerin wasanni a gasar ta cin kofin Europa. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, inda za mu ji bayanai dangane da inda aka kwana a gasar ta cin kofin wato NPFL ta Najeriya, yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wikki Tourists take ci gaba da yunkurin ganin ta farfaɗo kuma ta ci gaba da samun nasarori a wasanni a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. To kafin mu dubi gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, mu faro da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda anan muka ga jerin wasanni guda biyu da suka gudana. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ta lallaba har gidan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge a wato ƙasar Belgium, ta doke ta da ci 2-0. Inda ƙungiyar ta wato Benfica ta hannun 'yan wasan ta João Mario a bugun da kai mai tsaron gida da kuma ƙwallon wato na biyu dan wasa David Neres ya zira, shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta Benfica dai tana kan gaba a wannan kara da suka yi wasan farko, inda ƙungiyar ta Benfica a daidai wannan lokaci ta shirya tsab da ganin ta tabbatar da tikitin ta na tsallakewa zuwa zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ko da idan aka sanya sunayen jerin ƙungiyoyin guda biyu akan takarda, kasancewar fa dole ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a ƙarshe da yiwuwar ita ne za ta samu nasara a wannan karawa. Kuma ƙungiyar ta Benfica bata ba da kunya ba, inda ta ba mara kunya kuma ta samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Club Brugge a can ƙasar Belgium da ci 2-0 a karawar da suka yi a wasan na farko. Za mu jira mu ga yadda wasa na biyu zai kasance tsakanin Club Brugge da ƙungiyar ƙwallon ta Benfica, yayin da za a fafata wasan a watan Maris mai zuwa, kuma za mu ga ƙungiyar da za ta dangana zagayen dab da na kusa na ƙarshe, kwata final, a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wato daidai wannan lokaci. Kazalika ko babban wasa da aka fafata, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund dai a wannan wasa ita ce ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ci mai ban haushi. Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasanta na gaba Karim Adeyemi ya samu nasarar zira a ragar ƙungiyar ta Chelsea shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ƙungiyar ta Chelsea, duk da cefane da ta 'yan wasa mashahurai daga sassa daban-daban da kuma irin yunkuri da take ci gaba na ganin ta farfado da al'amura, ta dawo kan ganiyanta, ta ci gaba da samun nasarori a wasanni, duk da haka fa hakan bai yi ba, inda ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta bata mamaki a gasar na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A farkon wannan wasa dai mun ga da ƙungiyar ta Chelsea ta dinga samun damammaki da dama, musamman mintuna 45 na farko dan wasa Joao Felix ya samu manyan damammaki guda biyu wanda akalla ya kamata a ce dan wasan ya zira ƙwallo ɗaya, amma dan wasan bai zira ko guda ɗaya daga cikin waɗannan kwallaye ba, inda aka tafi hutun rabin lokaci ƙungiyar ta Borussia Dortmund tana baya. Bayan hutun rabin lokacin ma dai ƙungiyar ta Chelsea ta ci gaba da kai kura, inda koran da ta kai na neman zira ƙwallo har mai tsaron ragar ƙungiyar ta Borussia Dortmund ya tare, shine ya bada dama wa ƙungiyar ta wato Borussia Dortmund ta tafi neman zira ƙwallo, yayin da cikin hanzari dan wasa Karim Adeyemi ya fita daga shi sai dan wasa wato Enzo Fernandez, wanda ya samu nasarar yankan Enzo Fernandez ya zira wannan ƙwallo a raga. Abin da ke damuna da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci shine jerin 'yan wasan ta gabaki ɗaya masu nagarta da alama a halin yanzu sun fara fahimtar junansu kuma sun fara taka leda na musamman. Amma bayani shine, shin ta yaya ƙungiyar za ta hana addini za ta wato kawo ƙarshen zira mata kwallaye da ake yi? Dan shine babban abin da mai horaswa ya kamata ya fara yi. Ko a farkon wannan kakar, idan baka manta, mai horas da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag ya yi irin wannan amfani da irin wannan salo na ganin cewar fa tun da abubuwa sun rincaɓe, abubuwa ba sa tafiya yadda ake so, a manta da zancen wai ga abin da muke so mu yi ko kuma ga irin salon wasa da muke so mu taka. A'a, mu koma mataki na farko, mu ga tun taya ne tun farko mu hana azira mana ƙwallo kafin kuma lissafin gyara sauran ƙungiyar Chelsea. Da ko shakka babu dan wasa Badiashile ya zo ya ɗan kawo wani abu a cikin tawagar tare da Thiago Silva, amma duba da cewa Chelsea bata yi rajista wa Badiashile a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ba, babu shi a wannan karawa. Dan wasa Kalidou Koulibaly tare da wato dan wasa Thiago Silva su ne suka tsare baya ƙungiyar ta Chelsea.
Kuma a ƙarshe mun ga yadda abubuwan suka kasance. Jerin 'yan wasan guda biyu sun tafi zira ƙwallo, Karim Adeyemi ya taho daga shi sai Enzo Fernandez. Abin da kowa fahimta dangane da Enzo Fernandez ba har yanzu shine, shin menene yasa ƙungiyar ta Chelsea ta ce fanar da Jorginho ta kawo shi? Duk da cewa za a yi maganan ƙarancin shekaru da sauransu, dan wasan ya taka rawar gani a gasar cin kofin duniya, yana da iyawan da akalla wataƙila a wani mataki zai kai wani matakin iya ƙwallo wanda za a sanya shi a cikin jerin 'yan wasa masu nagarta a duniyar ƙwallo. Amma a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Chelsea ta ce fano shi dan ya kama ta abin da take buƙata ne cikin kankanin lokaci. Dan wasan baya zira ƙwallo, tallafin zira ƙwallo ɗaya kacal bayar har zuwa yanzu, kuma tara gida ma ya zama masa aiki. Dan wannan ƙwallo ya kamata a ci ya yanke hukuncin ko ya nemi wannan ƙwallo a wannan wuri, dan bayan da za a yi dan wasa ya tasa ka a gaba ka raka shi har zaren ka, a ba zai haka ba. Dole ne sai ka wani abu a wannan matakin na ganin cewar ka tare dan wasan ko ka ƙwace ƙwallon, ko ma wataƙila ka kayar da shi, in ma kati za a baka a baka, ganin cewar ka ceto ƙungiyar ka wajen ba a zara mata ƙwallo ba. Amma Enzo Fernandez ya bar dan wasa Karim Adeyemi ya ci gaba da ɗiban sa har suka tafi akwatin yadi na 18, ya yanke shi, ya yanki mai tsaron ragar Chelsea, kuma ya zira wannan ƙwallo a raga. Borussia Dortmund ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Chelsea. Kuma har gobe damammakin da ƙungiyar ta Chelsea ta samu, da tana da wani ɗan wasan gaba mai nagarta da za ka iya cewar wataƙila za ta iya samun wani abu daga cikin waɗannan damammaki. Babu yadda za a yi wai fahimci cewar ƙungiya ta kashe euro miliyan 350 zuwa euro miliyan 600 a kakar cefanen 'yan wasa guda biyu, kuma a ce ba ta da wani ɗan wasan gaban nan mai nagarta, wani mashahuri wanda za ta ɗaga ta nuna wa duniya. Kai Havertz ba zai taɓa kai ƙungiyar kai da take buƙata ba. Kai Havertz ba zai kai ƙungiyar ka matakin lashe gasar cin kofin zakaru ba, duk da cewa shine dan wasan da a shekara ta 2021 zira ƙwallo a ragar Manchester City, ƙungiyar ta wato Chelsea ta samu nasarar lashe gasar ta cin kofin zakaru ƙarƙashin jagorancin Thomas Tuchel. Wannan kaɗai ba zai zama uzurin da zai sa wai ka jira dan wasa wa Kai Havertz ya baka abin da kake buƙata ka lashe babban kofi ba. Dan wasa Kai Havertz ba dan wasa ba ne wanda zai iya zira maka ƙwallo 20 a kakan wasa guda. Abin da zai baka mamaki shine a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dan wasan da ya fi zira ƙwallo a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai Pierre Emerick Aubameyang ne. Kai gabaki ɗaya kakar ma dan wasa ne ya fi zira ƙwallo a Chelsea, sai dai a ce maka Raheem Sterling, kuma ƙwallo huɗu kace zira. Akwai matsala a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ko mai horaswa Thomas to wato mai horaswa Graham Potter, gaskiya a daidai wannan lokaci ban ga alaman wai zai iya shawo kan matsalar da ƙungiyar ta Chelsea take fuskanta ba. Amma dai za mu jira mu gani, dan Chelsea tana buƙatar nasara ko shakka babu nan ba da jima ba na ganin ta farfado da karsashi da kuma ƙwarin gwiwan 'yan wasan. Kusan wasa guda 10 kenan a wajen gida Chelsea bata samu nasara ba. Akwai matsala ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tare da mai horaswa Graham Potter a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Duba da cewar Southampton din tana gwagwarmaya wannan kakar, ta sallami masu rusa guda biyu, Ralph Hasenhüttl tuni ya bar ƙungiyar, ga kuma Nathan Jones wanda su sallama a kwanakin baya bayan nan, bayan mai horaswan ya shafe kwanaki 94 a ƙungiyar ta Southampton. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance tsakanin ƙungiyar ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a daidai wannan gabar. A wasa na biyu da aka fafata, kamar yadda ka ji dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge da ci 2-1. Jerin wasanni kenan a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da aka fafata. Idan muka tsallake gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kuwa, mu dangana gasar cin kofin NPFL ta Najeriya kafin mu yi wato duba na tsanaki dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin Europa. A gasar cin kofin NPFL ta Najeriya dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wikki Tourists ta farfaɗo, yayin da a daidai wannan lokaci wasanni uku kenan ba doke ƙungiyar ta Wikki Tourists ba, inda take ci gaba da yunkuri na ganin ta wato makale a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Wikki Tourists a filin wasan ta a jihar Bauchi, a filin wasa na Abubakar Tafawa Balewa, kaftin ɗin ƙungiyar Idris Guda ya zira kwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars, inda ƙungiyar ta Wikki Tourists ta samu nasara da ci 2-1 a wannan kara da suka yi a filin wasa na Abubakar Tafawa Balewa. Kaftin ɗin ƙungiyar da Idi Guda tuni ya bayyana jin daɗin sa karar a fili na ganin cewa Wikki Tourists tana farfadowa, inda ƙungiyar ta koma mataki na takwas a wannan rukuni na ba, maki ɗaya tak tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Niger Tornadoes wanda take mataki na shida a wannan rukuni na ba a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Niger Tornadoes dai, kamar yadda kake gani, ita ma ta samu ta canjara ne 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayelsa United. Doma United ta doke Abia Warriors da ci ɗaya mai ban haushi. Plateau United ta casa El Kanemi Warriors da ci 5-0, yayin da Dakkada ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunshine Stars da ci 2-1. Enyimba ta doke Shooting Stars da ci 2-0. Bendel Insurance dai ta farfaɗo kuma ta ci gaba da samun nasarori a wasanni a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nasarawa United da ci ɗaya mai ban haushi. Kwara United kuwa ta tashi 0-0 ne a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Remo Stars a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya a daidai wannan lokaci. To, bayanai kenan dangane da Wato wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists, kamar yadda kaji, take ci gaba da yunkuri na ganin ta makale a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Zaka ce ina zuga Wikki Tourists da yawa, ƙungiya ta ce da kaga da Wikki Tourists da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, waɗannan su ne jerin ƙungiyoyi na wanda ko a mutu ko a rai ina nan, ko me zai faru ina nan a waɗannan ƙungiyoyi. Gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, dan ma bana Bauchi ne, ai da zaka ga zan dinga ɗauko maka wasanni a lokacin da ake fafata su, ina haska maka inda Wikki Tourists take warware ƙungiyoyi. Tunda yanzu mun da kan ganiyan mu, ba wani sauran tsoro. Super Eagles ta Najeriya ma nan ba da jima ba za mu dawo, dan akwai wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka a watan Maris da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Guinea Bissau, inda a nan kafa waɗannan wasanni guda biyu da za mu fafata na gama nan za mu samu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, a gasar cin kofin nahiyar Afirka kai. Tunda a wasanni guda biyu na farko da muka fafata mun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta, ina ga ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ke wannan rukuni, kuma mun doke Sao Tome and Principe da ci 10-0, ina gama. To yanzu muka doke Gini Bissau kan ya tabbata mun samu tikitin, ba wani sauran ɓata lokaci. Watan Maris ne ai za a zo mu doke su, mu samu mu dangana gasar kuma mu lashe gasar ma gabaki ɗaya. Wikki Tourists je, kamar yadda na gaya maka, da Super Eagles ta Najeriya kan kaɗi, ni ne ɗan gani kashenin Wikki Tourists ne, ni ɗan gani kashenin Super Eagles ta Najeriya ne. Ba wani sauran tsoro, jerin ƙungiyoyi kenan. Kuma yanzu tunda mun farfaɗo, dole mu faɗa ko ina muna yunkuri na samun nasara kawai na gani kai gasar cin kofin NPFL ɗin ma za mu lashe, ka tsaya gani. To mu tsallake gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya daidai wannan gabar, mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, a iya cewar dai Real Madrid kamar fa wannan kofi da ta lashe na cin kofin gwani na Gunai Club World Cup ya ƙara wa 'yan wasan ta ƙwarin gwiwa, tunda mun ga yadda ta warware ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche da ci 4-0. Dan wasa Marco Asensio ne fara zura ƙwallo kafin Karim Benzema ya zura ƙwallaye biyu, sai kuma Luka Modric shi ma ya zura ƙwallo, kuma ƙungiyar ta Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche da ci 4-0. Real Madrid ta rage tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, yayin da a halin yanzu dai tazarar makin ya koma maki 8 kamar yadda yake. Real Madrid 'yan wasan ta kamar yadda ka ji, Karim Benzema dai a daidai wannan lokaci ya kafa tarihi, inda a daidai wannan lokaci ya shiga cikin jerin 'yan wasa guda uku da suka fi zira kwallaye a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa, wato dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tsohon ɗan wasan ta kai afwan, Cristiano Ronaldo shi ne fi zira kwallaye a ƙungiyar ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, yana da kwallaye 311 cikin wasanni 299. Dan wasa Telmo Zarra, tsohon ɗan wasan Real Madrid, shi ma yana ɗaya kwance ɗan wasa Raul kai afwan, duk da cewa Telmo Zarra shi ma yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa, shine ɗan wasan da Karim Benzema ya wuce ya koma mataki na uku. Shi ya zira ƙwallaye 228 ne, shi kuma ɗan wasan Karim Benzema yanzu yana da ƙwallaye 230 a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A halin yanzu dai Cristiano Ronaldo, Raul da kuma Karim Benzema su ne jerin 'yan wasan. Amma idan ka dubi wannan jadawali na zira ƙwallaye, dan wasa Karim Benzema ya fafata wasanni 427 ne ko da takwas, na ga 427. Dan wasa wato Raul ya fafata wasanni 400 da kusan 508 ya fafata. Cristiano Ronaldo 292 fafata, ya zira ƙwallaye 311. Karim Benzema idan ya ƙara jajircewa yana da daman zarce dan wasa wato Raul na ganin cewar ya shiga cikin jerin 'yan wasa da suka fi zira kwallaye a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wa Real Madrid. A jadawalin gaba ɗaya ko Karim Benzema yana mataki na biyar ne a wato jerin 'yan wasa da suka fi zira kwallaye a tarihi, a bayan fitattun 'yan wasa irin su Cristiano Ronaldo, Lionel Messi da ma Raul ɗin karan kansa gaba ɗaya. Za mu jira mu ga Karim Benzema yadda abubuwa za su kasance, amma magana ta gaskiya shine dan wasa Karim Benzema ya farfaɗo tun bayan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, kuma yana taka rawa ta musamman wa Real Madrid, wanda ina ganin shine kaɗai dan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take da kyakkyawan fata a kansa. Idan har yana da lafiya, to fa Real Madrid ba za ta ji tsoron kowa ba. Dan wasan yana zira kwallaye. Har ɗaya daga cikin magoya bayan Real Madrid ma, ina bincike na a shafukan sada zumunta na gaina cewa wai ya rage ƙwallayen sai karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a mako mai zuwa zai fito da su, dan ganin ya zazzaga ƙungiyar ta Liverpool a raga, kuma ƙungiyar ta Real Madrid ta wato samu nasara a wannan karar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Za mu jira mu ga karawar Real Madrid da Liverpool, amma ko shakka babu ina ganin fa gasar cin kofin gwani na Gunai Club World Cup da ƙungiyar ta Real Madrid ta lashe, gaskiya ba 'yan wasan ta kwarin gwiwa, tunda mun garwar da suka taka. Wasu 'yan yanke yanke ma da naga Rodrigo yana yi, mallam, yadda ka san ba dan wasa Rodrigo da muka sani, duk da cewa dan wasan da yana irin waɗannan abubuwa, amma rashin wato tsoro da kuma ƙwarin gwiwa da ya nuna a wannan waje shine abin da ya burge ni gaskiya. Ko shakka babu dan wasan dan wasa ne mai nagarta, tunda mun ga a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da ransa ya ɓaci, in ji wasu wai da ransa ya ɓaci kawai ɗauki ƙwallo ya yanki ɗaya, biyu, uku, kawai je zira ƙwallon a raga aka wuce wajen. Za dai mu jira mu ga Real Madrid da alama ta farfaɗo, amma ba za a tabbatar ba saboda kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche wasa ne mai sauƙi wanda a koda yaushe dama za mu tsammaci Real Madrid ta doke Elche, amma an ta fafata wasan ƙarshen mako ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, nan ne za mu tabbatar ina ne Real Madrid take a daidai wannan lokaci ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti. Kazalika a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yanzu kan fa abin bakanta. Arsenal ta rikito daga saman teburi. Duk hayaniyan da magoya bayan ta suke yi, duk bayanai da suke tina cewa sun gaji da zama a saman teburi, su kaɗai ne a saman teburi, sun yi wa kowa nisa, kaza kaza, wa mutuwa dawo. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta ɓaro su. Tunda a karawan da suka yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, Arsenal ɗin bayan tuntuɓe da ta kusan wasanni uku a jere, ta sake tuntuɓe wasa na huɗu a jere a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da Manchester City ta doke ta da 3-1. Ɗan wasa wato na ƙungiyar ta Manchester City Kevin De Bruyne shine fara zura ƙwallo kafin ɗan wasa Bukayo Saka ya warware a bugun da kai sai mai tsaron gida. Jack Grealish ya ƙara ta biyu Manchester City bayan hutun rabin lokaci kafin ɗan wasa Erling Braut Haaland ya zira ƙwallonsa na 26 a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Kuma ɗan wasa Erling Braut Haaland ya wato iso tarihin da Sergio Aguero ya kafa, inda a tarihin Manchester City Sergio Aguero ne ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallo a kakan wasa guda a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, ƙwallo 26. Erling Braut Haaland ya iso ƙwallo 26 tun ana wasa na 23. Za dai mu jira mu gani yadda abubuwan za su kasance. Amma bayani na gaskiya shine a wannan kara da Manchester City ta da Arsenal, ƙungiyar ta Manchester City ta nuna gogewa ne kawai da nagarta irin na 'yan wasa da ƙungiyar ta Arsenal ba ta da su. Bambanci kawai ta nuna mata. Manchester City ta nuna cewar mu ne masu kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu ne wannan ƙungiya da aka sani wanda ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila kakan wasa huɗu cikin kakan wasa biyar da mai horo zuwa Pep Guardiola ke a ƙungiyar ta Manchester City. Duk da minti 45 na farko tawagar Mikel Arteta ta ba wa ƙungiyar ta Manchester City matsala, amma sai dai Pep Guardiola a hutun rabin lokaci ya inganta salon wasa da yake so da kuma dabaran amfani na wasa da yake so a wannan kara, inda hakan ya sa ƙungiyar ta Manchester City tafi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal rashin gogewarsa ya fito ƙarar a fili. Matashin mai horaswa wanda shine mafi ƙarancin shekaru cikin masu horaswa a gasar ajin Premier. Tawagar 'yan wasa masu ƙarancin shekaru a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dan sun yi tuntuɓe a wannan mataki ba abin mamaki ba ne. Kuma bayani na gaskiya shine magoya bayan Arsenal dama a cikin takardu da shirye-shirye da wato mahukunta ƙungiyar ta Arsenal suka yi, kama daga shi karan kansa Mikel Arteta da kuma Edu, ƙungiyar ta Arsenal babu maganar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a cikin lissafinsu a daidai wannan gabar. Abin da yake a lissafinsu shine su samu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru. Idan suka samu wannan tikiti a kakan wasa mai zuwa 2023 zuwa 2024, a nan za su nemi lashe kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma daidai wannan gabar za mu jira mu gani. Arsenal fa tana da kwanton wasa karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton. Idan har ta fafata wannan wasa kuma ta samu nasara, za ta koma saman tibiri. Amma dai a daidai wannan lokacin da abubuwa suke tafiya da Arsenal din, kamar Arsenal din da muka sani ne ƙarƙashin jagorancin su Arsene Wenger da Unai Emery ne ta dawo tare da Freddie Ljungberg, wanda duk da cewa a 'yan kwanaki kaɗan ya riƙe ƙungiyar ta Arsenal, kamar dai ƙungiyar ne ta dawo. Amma Mikel Arteta za mu jira mu gani. Irin wannan mataki ne ke tabbatar da ƙungiyar da take ɗauke da fitattun 'yan wasa waɗanda suka san wato muhimmancin samun nasara. Idan ƙungiya tana fuskantar irin wannan ƙalubale, nan ne 'yan wasan ta manya gogaggu za su fito su nuna iyakar iyayensu na ganin sun ceto ƙungiyar. Nasara kamar ɗaya take buƙata kawai na ganin cewar 'yan wasan ƙwarin gwiwansu ya dawo. Amma bari mu ga shirin Mikel Arteta tare da ƙungiyar ta Arsenal. Amma Manchester City ta koma saman teburi. Pep Guardiola, kamar yadda ya faɗa kafin wannan karawa, ya bayyana cewar dole ne kungiyarsa ta fito ta yi fafutuka, ta tukufa ka'in da na'in wajen ganin cewar ta nemi kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma gashi karawa da Arsenal kamar ta fara wannan abu. Kevin De Bruyne tun zira kwallonsa, wato kusan wasanni 15 dan wasan ya lashe ba tare da taɓa zare ba, ya zo zira wannan ƙwallo a karawar ta ƙungiyar ta Manchester City da Arsenal.
Shi ma ƙwarin gwiwansa ya dawo daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dangana gasar cin kofin Europa mana. Eh, magoya bayan Manchester United da Barcelona duk na san kun sha kurmin kuna jiran yi magana dangane da gasar cin kofin Europa. To, ga ma gasar cin kofin Europa. Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za a yi karan batta a wannan gasa na cin kofin Europa. Duk da cewar a shekarun baya inda muka san Manchester United tana tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shine a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, amma daidai wannan lokaci fa a yanzu gasar cin kofin Europa za a je. Abin kunya. Abin kunya kasha-kasha, Barcelona jerin kakan wasa biyu kenan a jere tana dangana gasar cin kofin Europa daga gasar zakaru. Manchester United kuma cikin kakan wasa 12 da suka gabata ta fafata wasanni a gasar cin kofin Europa kakan wasa shida. Ai waɗannan ƙungiyoyi gabaki ɗaya darajar su gaskiya ya riga ya faɗi ni a idona tunda na ga wannan abu na ce ka waɗannan sun koma fafata gasar cin kofin Europa fa, ko dan ba sa Alex Ferguson ne a Manchester United. Barcelona babu fitattun 'yan wasan ta Xavi Hernandez, Andres Iniesta da kuma Lionel Messi, duk ba kowa, shi yasa ƙungiyar take ta dangana gasar cin kofin Europa. To ga dai Manchester United ga Barcelona. Barcelona a filin wasan ta na Camp Nou za ta karɓa kuncin Manchester United, babu dan wasa Sergio Busquets, babu dan wasa Usman Dembele. Manchester United kuma ɓangaren ta jerin 'yan wasan ta irin su Donny van de Beek wanda sun kwana biyu a rauni tare da Christian Eriksen, mun san duk ba za su fafata wannan wasa ba, amma fa sai dai Lisandro Martinez tare da Marcel Sabitzer, wanda duka 'yan wasan 'yan wasa ne wanda suke taka leda a ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci, ba za su fafata wannan kara ba sakamakon dakatarwa da 'yan wasan suke fuskanta saboda katin gargaɗi da suka karɓa a wasan ƙarshe da suka fafata na rukuni. Manchester United za ta kasance babu waɗannan 'yan wasan Marcel Sabitzer da kuma Lisandro Martinez. Bayani guda ɗaya shine babu ɗan wasa Anthony Martial ba. Bayani guda ɗaya shine Casemiro zai dawo cikin tsakiyar filin Manchester United tare da Fred, dole su ne za su kasance a tsakiyar fili da kuma Bruno Fernandes. Babu wasu 'yan wasa da mai horaswan zai ɗauka bayan waɗannan. Ga kuma ɗan wasa Marcus Rashford a filin wasa wanda yake taka rawar gani a wannan kakar, duba da cewar tuni ɗan wasan ya zira ƙwallo 21. Dole ne ɗan wasa Jadon Sancho ya kasance a cikin wannan tawaga tunda babu wani tabbaci na cewar ɗan wasa Anthony zai taka leda a ƙungiyar ta Manchester United a wannan karawa. Wataƙila Alejandro Garnacho ma shiga cikin tawagar ko kuma Weghorst, wanda shine ɗan wasan da mafi akasarin lokuta dama yake mai gurbin Anthony Martial a cikin tawagar. Rafael Varane na iya dawa cikin tawagar, wataƙila tare da Victor Lindelof ko kuma tare da Harry Maguire ko ma tare da Luke Shaw. Komai na iya faruwa a tawagar Manchester United kamar yadda muka ga ta doke Leeds United. Ga kuma ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, kamar yadda na faɗa, babu Usman Dembele, babu ɗan wasa Sergio Busquets, amma ɗan wasa Franck Kessie ya cike wannan gurbi, musamman ma an ka dubi wasan ƙarshe da Barcelona ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona cikin wasannin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba a doke ta ba cikin wasanni 10 da ta fafata, kuma ta samu nasarori a wasanni tara a cikin wannan 10. Cikin wasanni 16 a filin wasa na Camp Nou, Barcelona ba a doke ta ba, inda wasan ƙarshe, ƙungiya ta ƙarshe da ta doke Barcelona a filin wasa na Camp Nou shine Bayern Munich a wasan da suka fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a watan Oktoba shekara ta 2022. Dama ga Barcelona. Manchester United ko a cikin wasanni 21 da fafata a wajen gida, rashin nasara huɗu kacal ta yi a wannan kakar. Za a ba ya karan batta fa, za a ɗebi 'yan kallo a wannan kara, ina da wannan tabbaci. Za mu jira mu ga wannan kara tsakanin Manchester United da Barcelona yadda za ta kasance. Kazalika a sauran wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Union Berlin za ta dangana ƙasar Netherlands don karawa da Ajax. Shakhtar Donetsk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rennes, Sevilla a ƙasar Spaniya da PSV Eindhoven, Sporting Lisbon tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Midtjylland, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Monaco. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nantes a gasar ta cin kofin Europa ta nahiyar Turai. Za mu jira mu ga waɗannan wasannin da za su kasance a daidai wannan gabar kuma daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ka manta za ka yi dangana kai subscribing a wannan shafi namu na YouTube Kurra TV domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.